محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله.
Da zai magana dangane da hukuncin al-musaqati wal ijarati, al'amura guda biyu. Abu na farko al-musaqa, abinda ake kira al-musaqa, ina da gona, ba ni da sha'awar shukawa, kai kuma kana da irin shuka, kana son kai noma, baka da gona, sai in ce zo ka shuka gona ta, zo ka noma gona ta wannan shekara, bisa ga cewa abinda aka samu a cikin gonar kana da kaza, ina da kaza. Idan an samu amfanin gona, kai da kaje kai noma kai komai, kana da 2 bisa 3, ni mai gona ina da 1, ko mu raba gida biyar, kana da 3, ina da 2. Duk yadda kuka yarjejeniya akai ya halatta. Wannan shine almusaqa, daidai yake da almuzara'a. Kun fahimci wannan da kyau? Wannan ya halatta ku yi haka. Kai kana da gona, baka da halin nomawa, ko baka da sha'awar noma, ko baka da abin da zaka noma. Shi kuma wancan yana da abin da zai noma, yana sha'awar noma, kuma baya da ƙasar noma. Sai ku zo ku yi wannan yarjejeniyar ya zo ya noma. A irin wannan yanayi kai filin gonar kawai zaka bashi, ya rage shi zai je ya kawo irin shuka, ya zo ya shuka irin abin da yake so. Kai dai idan an gama, kaza cikin kaza shine naka. Idan kuma aka yi rashin sa'a wannan shekara an yi fari, ba a samu amfanin gona ba, ko an samu amfanin gona kwari sun cinye, ko fari sun cinye, ko irin fulalin nan bararo sun zo sun yi muku barna, sun duk kun yi hasarar ku duka kenan, ba wanda zai ce wani ya biya dan uwansa a ciki. Ina fatan kun fahimta. Wannan shine almusaqa. Sai kuma al-ijara. Al-ijara shine dukkan wani aiki na kwadago da zaka bai wato sayan amfanin dan adam, ka sai amfanin shi, ka bashi kuɗi, shi ya baka mai amfani, amfanin sa kake buƙata. Misali kamar tela, ka bashi kuɗi, shi ya maka amfani wajen dinka maka tufafi, ko dukkan wani aiki na lebaranci, ko dukkan wani aiki na kwadago da zaka kulla kai da mutum ɗaya, ko kai da wani kamfani, ko kai da wata cibiya ta gwamnati, ko wata cibiya mai zaman kanta. Wannan shine ake kira ijara, kwadago. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عامل أهل خيبر بشطر ما يخرج منها من ثمر أو زرع، متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare ta gare su shi da mahaifinsa. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, amala ahla Khaybar, ya mu'amalanci mutanen Khaybar. Khaybar ɗin nan gari ne da ke arewacin Madina kan hanyar Sham. Yahudawa ne aka ci su da yaki, su mutanen Khaybar a wancan lokaci. Sai manzon Allah ya mu'amalance su cewa duk da an ci su da yaƙi, yanzu da su da abin da suka mallaka duk ba zama mallakar musulunci ba. To amma idan sahabbai sun karɓi waɗannan manyan gonaki na garin Khaibar, ba su saba da irin wannan noman da ake a Khaibar ba, zai zanto ba za su iya amfana da su ba. Sai manzo Allah ya ce mutanen Khaibar su tsaya a nan Khaibar, su riƙe gonakin su noma. Sai ya mu'amalance su bi shatri ma ya khruju, cewa su noma gonakin amma da sharaɗin su bayar da rabin abin da ke fitowa min ha cikin gonakin, min samarin na yayin itace, au zar'in ko dukkan wani dangin kayan shuka. Gonar alkama ku je ku noma, idan an zo da kaka amfanin gonar ku ɗauki rabi ku baiwa annabi rabi sallallahu alaihi wasallam. Gonar dabinai ku noma, idan an zo kakan dabino yayi ku ɗauki rabin abin da kuka noma ku baiwa gwamnatin musulunci rabi. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci mutanen Khaibar. Wato ƙarƙashin wannan hadisi kamar malam yana kawo mana hukuncin halacci mai almusaka. Kila nan wurin ka ce gonakin nasu ne, yaya za a ce kuma su ba da rabi? Ya gonakin sun riga sun zama na musulunci tunda an ci su da yaki, sun zama ganima kenan ko? Yanzu gonakin mallakar annabi sallallahu alaihi wasallam ne, dan kayan ganima a hannun manzon Allah yake, shi zai raba irin yadda Allah ya tsara masa. Wanda suka je yaki ba su da cewa sai abin da manzon Allah ya ce. Da haka ma lokacin da suka rinka rigima, wane ce takobi kaza na wane, wanne ce takobi kaza, sai Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Ma'ana suna tambayar ka dangane da al-anfal, dukiyoyin da aka samu na ganima. Qul ka ce da su al-anfalu lillahi war rasul, ai gaba ɗaya dukiyar ganima mallakar Allah ce, mallakar manzon Allah ne. Ma'ana Allah da manzansa ne kadai ke da ta cewa kan cewa me za a raba, wa za a ba, kuma kaso nawa za a bashi. To tun riga an ci su da yaki, an ribace su, an ribace gonakin su. Manzon Allah ya ga karɓan gonakin nan musulmai su riƙe ba wata fa'ida tsakanin Khaibar da Madina wajen kilomita 170. Yaushe a irin wannan tafiya ta da mutum zai tashi je yau noma a Khaibar ya dawo Madina ya zo kwana?
Sannan in ma sun je, yanayin gonakin Madina sun sha bamban da na Khaibar. Kila ba su iya irin noman da ake a can ba, wani salon noma ne daban a can gurin wanda bai saba da yanayin kasa irin na Madina ba. Sai manzon Allah ya ga yana daga cikin maslaha, ku zo ku noma gonakin nan ya ku Yahudawa. Idan kun noma, kowace gona za a ɗauki rabin abin da kuka noma a baku, ko kuma ku bayar da rabin ga gwamnatin musulunci. Duk shekara haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yi. Sai ya tura musu da mutum idan kaka yayi, a je a auna a ga komai da komai, ai khars tun amfanin gonan nan wani lokacin an girbe sai a karɓa. Haka manzon Allah ya riƙa yi har ya bar duniya, mutanen Khaibar akan haka suke. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rubuto. A ce yanzu misali idan kana da gonaki, kai kuma baka da arzikin da zaka yi noma, ko baka da jarin da zaka yi noma, ko yara marayu an bar musu gonaki ba za su iya nomawa ba, sai aka samu wani zai noma, sai a wannan yarjejeniyar da shi: zo ka noma wannan gona ya kai sarkin noma, abin da aka samu na amfanin gona kaza na marayu, kaza naka. Wannan shine maslaha. To amma galibi mutane ba sa son wannan maslaha, sun fi son su yi zalunci. To sai Allah ya ki sanya albarka cikin harkar noman, cikin harkar kasuwancin. Wallahi in za mu yi adalci a cikin harkar kasuwa, a cikin harkar ijara, a cikin harkar noma, mu da muke wannan yanki, ba ƙaramin albarka Allah ya wa wannan yanki na arewa ba. Ba irin ƙasar da babu a yankin arewa. Akwai tabo, akwai laka, akwai diesel, akwai wurin masara, akwai wurin shinkafa, akwai na alkama, akwai inda zaka noma, har inda zaka noma inabi akwai a cikin arewacin ƙasar nan. Amma yana nan dajin Allah, ba a rayar da shi, saboda an riga an saba masu kuɗi in sun saci kuɗi sai su kai bankuna, sai su zauna a rinka ba su interest na banki su rayu a kansa, ko su ɗauka su kai ƙasar waje a rinka ba su da dollars su rayu a kai. Ba za su iya rayar da ƙasa ba. Sai ga ƙasar noma wawa kekiya, amma babu wanda yake amfana da ita. Ka ɗauki mota tun daga Potiskum ka tafi, ka kama hanya kai arewa har zuwa Guru, har zuwa Hadeja, wajen kilomita 200, za ga ƙasar noma mai ban mamaki, za ga dausayi mai ban mamaki, musamman tsakanin Gashuwa da wato Guru, wuri mai dausayi, wuri mai ƙasa. Haka tsakanin Guru ɗin da Hadeja wajen su Kiri Kasan masu ina ne, wurare na noma ga sunan gurin, amma gwamnati ba ta amfana da su, manyan masu arziki ba sa iya amfana da su. Karshe sai kawai kana tafiya sai ka ga wani signboard an nuna cewa Bankin Duniya suna da wani project a cikin nan gurin, sai je su nuna muku wani abu daban, kuma daga ƙarshe su rinka haƙar ƙarƙashin ƙasa suna fitar da ma'adanai a sace suna kaiwa ƙasashen su. Shikenan shugabannin mu suna nan. Haka idan ka zo ka shigo, musamman idan ka kuma ka ɗauki misali tun daga tudun wadar ɗan kade, idan ka kamo hanyar Jos zuwa daga Kano zuwa Jos, tun daga tudun wadar ɗan kade ka tafi har ka zo samu naka, har ka zo Jingir, ka ga ƙasar noma, ka ga irin masarar da ake nomawa a wajen. Ba irin noman da ba za a yi wajen ba. Haka idan ka ɗauka tun daga kwanar Ɗanbora, ka ɗauka ka tafi har Zaria, har ka zo ka shiga Kaduna, ka ga irin ƙasar noma a wajen da babu irin da abin da ba za a noma ba. Haka wurare, haka nan ƙasar Biyu, haka nan cikin Gombe, haka cikin ina ko ina, albarkatu ga sunan masu tarin yawa, amma ba a amfana da su, ba a amfana da su. Tun kafin ƙasar nan ta samu fetur, arewa ce ta riƙe Najeriya a matsayin ta na Najeriya da me? Da gyaɗa da auduga kaɗai. Gyaɗa, auduga, da shi aka riƙe Najeriya, aka duk wannan manya-manyan gadojin da ke Lagos kafin ma a san za a samu fetur. Ma'ana tun kafin ma a san za a haifi mai sabulu, balbela take da farinta. To amma saboda ba ma amfana da abin, haka ƙasar take da albarkatu masu tarin yawa, ba fetur ba, banda fetur, sinadari sinadari na tattalin arzikin kasa a ƙasar nan wanda za a yi amfana da su suna da yawa. To wannan shine amfanin shari'a musulunci, inda gwamnoninmu na arewa za su farfado da shari'a, malamai su yi musu fashin bakin irin waɗannan hadisan da tarihin rayuwar annabi da sahabbai, da irin yadda suka ci Farisa, suka ci Rom, da ya suka kawo wa duniya sauyi cikin shekaru 20 da kaɗan, yadda suka kawo wa duniya wani juyin juyi hali, kowa ya ji sa'ida. Saboda in ka riga ka gina zukatan mutane, to ka riga ka gina gangan jikinsu. Amma in ka gina gangan jiki zukata suna rushe, ka riga ka rusa bil adama gaba ɗaya. Babu abin da zai gina zuciyar ɗan adam kuma sai imani da hakikanin sanin Allah, ya san matsayinsa shi ɗan adam ne, duk irin ci gabansa bai isa baiwa Allah tawaye, bai isa baiwa Allah juyin mulki wajen gudanar da duniya. Allah yana nan a matsayinsa da shine Rabbu almutasarrifu fil kauni ala hasabi iradatihi wa mashi'atihi, wanda yake da ta cewa cikin abin da ke faruwa cikin sammai ko ƙasa gwargwadon yadda ya so. Duk abin da ya baka na ƙwaƙwalwa, ka yi kwamfuta, ka hau kumbo, ka je duniyar wata, ka yi menene, ka yi menene, yana nan cikin lokaci kaɗan idan Allah ga dama sai ya hargitsa maka lissafi. Ruwan sama kawai sai ya turo, sai ka rasa yadda zaka yi, wata kwamfuta za ta kare maka shi, wani kumbo zai iya kare maka shi, ambaliyar ruwa kawai.
Ko ya jarrabe ka da gobarar daji ka rasa ya zaka ka kashe ta, ko a jarrabe mutane da girgizar kasa a rasa yadda za a yi, ko a jarrabe mutane da duwatsu masu aman wuta irin yadda dutsen Oso a ƙasar Japan yanzu yake ta yi, duk ci gaban Japan ta rasa yadda za ta dakatar da shi. To wannan dan Ubangiji ya nuna mutane shi shine rabbu, kai kuma dan adam kai ne marbub, ba yadda ka iya. To idan mutane suka san wannan sai su kaskantar da kai gare shi, sai su bi dokokinsa da shari'arsa, sai su zauna lafiya tsakaninsu da shi. In suka ce mun ki, sai Ubangiji ya ƙyale, sai sun yi sama sai ya zame tabarma ta ƙarƙashin su. Kafin kiftawa da bismillah sai ka ji ka zama labari abin tattaunawa akai. Bayan da kake cewa mu ne za mu yi kaza, mu muka yi kaza, sai a waye gari ka zama nisiyan mansiya. Na haka dole sai mun koma fashin bakin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da aiwatar da su cikin ayyukan mu na yau da gobe kafin mu samu rayuwa mai sa'ida. Wane ne a Najeriya yake jin daɗi yanzu? A faɗa mana shi, mai mulki ko mai kuɗi. Duk kuɗinka dai a Najeriya baka isa ba ka zuƙi wutar lantarki ka ji daɗinta na tsawon awa 12. Duk kuɗinka, duk sarautarka, duk mulkin gargajiyarka, duk rawaninka, duk waɗansu anine da kake da su na da ko na yanzu a kafaɗarka, baka isa wannan ba. Ka zuƙi wutar lantarki awa 12 baka isa ba. Karshe ka ce to ai ina da generator automatic one, to ba diesel, ina da kaza ba kaza. Karshe kana da generator, kana da kaza, kana da kaza, baka isa ba ka yi tafiya kilomita 50 daga cikin garin Bauchi zuwa ƙauyen ka mahaifarka inda zaka je ka sada zumunci, face sai kana jin tsartsar hanya za a iya tare ka a maka fashi. To ina kwanciyar hankali ke a cikin wannan? Gara ma ka bi Allah in kana son kwanciyar hankali, shine sai ka shiga cikin kabari ka samu ana maka bishara da gidan aljanna. Amma haka nan gurin zaka zo ka sha wahala ne, baka ji daɗin wutar lantarki ba, baka ji daɗin telefon ba, baka ji daɗin fax ba, hankalinka bai kwanta ba. Kayi gida dole sai kai katuwar katanga, sai ka sanya wayoyin lantarki, sai ka sanya karnuka, waɗansu gidajen ma har da macizai suke gadi. Duk da haka kuma baka iya barci sai in an ce as-salatu khairu minan nawmi, ka san gari ya waye kenan, shine zaka fara barci daga nan gurin har ƙarfe 11 rana. Amma cikin ragowar daren baka isa kai barci ba. To ina kwanciyar hankali? Wallahi ba za mu ji daɗin zama ba sai mun bi Allah. Matukar ba Allah muka bi da dokokinsu ba, duk abin da muke tsammani shine daɗin ranmu, sai Allah ya mayar da shi shine azabar mu. Wato Allah na dankan dan adam ne, abin da ka fi so to sai Allah ya damƙe ka da shi ya zame maka shine dalilin shan wahalar ka. Ba mulki ka fi so ba, sai a maimakon idan ka samu ya zama sa'ida, sai ya mayar da shi dalilin shan wahalar ka. Har annabawa Allah ya jarrabe su da irin wannan dan ya nuna shine rabbu, wanda duk ba shi ba marbub ne. Da annabi Yaqub ya so ɗansa Yusuf, me ya faru? Sai Allah ya jarrabe shi da wannan abin da yake so din, ya sha wahala tsawon shekaru, ya kasa jin daɗin zama da shi din har sai lokacin da Allah ya yanke al'amarin. Annabi mafakin Allah ya masa wannan ibtila'in, ballantana kai. Allah ganar da mu. Wa fi riwayatin lahuma, ya zo cikin wata riwayan ta Imam al-Bukhari da Muslim. Fasaluhu an yuqirrahum biha ala an yakfuhu amalaha wa lahum nisfu tamri. Fasaluhu, sai Yahudawa suka roki annabi an yuqirrahum biha, ya tabbatar da gonakin nan a hannunsu, ala an yakfuhu amalaha, bisa ga cewa su za su isar masa aiwatar da gonar, a aikace ta, a nome ta, wa lahum nisfu tamri, suna da rabin abin da aka noma na dabino. Fa qala lahum rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya ce da su, nuqirrukum biha ala zalika ma ina, za mu tabbatar da ku akan hakan gurgudan yadda muka so. Ma'ana ko shekaru ma bai iyakance ba, ku je ku yi ta nomawa zuwa gurgudan yadda muka so. Ranar da duk muka dama sai mu fasa mu ce to ya isa haka kuma. To da wannan ne waɗansu suke cewa a sai harka ta musaka, in ba da gona ta ka noma bisa ga cewa amfanin gonar mu raba, wannan harka kana da dama ka bayar da ita ba tare da iyakance lokaci ba. Lokacin da duk ka ga dama kuma sai ka yanke mu'amala. To sai dai a nan malamai suka ce in za ka yanke mu'amalar, za ka yanke ta ne bayan kaka ya yi an raba wannan amfanin kafin a sake shukawa. Amma idan ka bari har aka shuka sannan ka ce za ka yanke mu'amala, to ya za ka yi da shi kenan? Bai zanto akwai wani nau'i na zalunta ba? Akwai nau'i na zalunta. Ko dai ka bari ƙofa a buɗe daga nan har illa masha Allah yi ta noma wata shekara ka bani kaza, ya halatta. Ko ka ce ka noma wannan shekara, shekara mai zuwa ko mu sake yin magana, in na ga zan noma da kaina to in na ga zan noma ba in sake bar maka, ya halatta. Ko ku yi shekara biyu biyu, ya halatta, ko uku uku, ya halatta. Ina fata mun fahimta. Manzo Allah ce nukirrukum biha ala zalika ma shi'ina, faqarru biha, sai suka tabbata da noma wannan gonaki. A haka suka yi har annabi ya bar duniya.
Abubakar ya zo ya shekara 2 ya bar duniya, duk haka ne. Abinda duk suka noma rabin su za a kawo wa gwamnatin musulunci, a kawo wa amir dan a rabawa talakawa, ko a sayar da wannan amfanin gona a yi amfani da shi wajen jihadin musulunci, wajen sayan makamai dan kai farmaki, dan kare mutuncin kasa. Haka gwamnatin musulunci take dan idan ta samu kuɗaɗen shiga ta kashe babar wadan abin da zai amfane ta, ko harkar ilimi ko kiwon lafiya ko tsaron kasa. Haka suka ci gaba, faqarru biha, suka tabbata wajen aikata wannan gonaki, suna ba da rabin abin da suka noma, hatta ajlahum Umar radiyallahu anhu, har ya zuwa lokacin da Umar ya kore su daga Khaibar din gaba ɗaya. Lokacin da suka yi wani rashin mutunci, Umar dan Khattab ya ce to ku tashi daga ƙasar, an kore ku. Ƙasar dama an riga an ci ku da yaki, ta musulunci ce. Aka kore su can zuwa ƙasar Sham gaba ɗaya, sai da suka fita daga wannan tsibirin na Larabawa can ƙasar Sham, wajen inda Lebanon da wace ce suke can, aka kai su aka watsa su. ولمسلم أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دفع إلى يهود خيبر نخل خيبر وأرضها على أن يعتملوها من أموالهم ولهم شطر ثمرها. يا ذو صحيح مسلم، من الله صلى الله عليه وسلم دفع إلى يهود خيبر، يا ميكاوا يهوداوان خيبر نخل خيبر، duk itacen dabinai da ke Khaibar ya mika musu su, wa ardaha, da gonakin Khaibar din, ala an ya tamiluha, a bisa ga cewa su rayar da waɗannan gonaki, min amwalihim, daga dukiyoyinsu, wa lahum shatru samariha, su ɗauki rabin amfanin gonar, rabi kuma su baiwa wato gwamnatin musulunci. Wato kenan kaga filin gonar da zaka baiwa mutum, shi kuma ya zama mai shine zai yi sassabe, shine zai kawo a irin shuka, sai shuka da komai da komai. Kai ba komai, filin kawai ka bashi. Wa alaikum salam.
Yana iya ba da hayan gona.
Yana iya bayar da hayar gona ko ba zai bayar ba, bayanin sa zai zo nan gaba. Dan yi haƙuri kadan, kila za ka gaishe cikin hadisi. Yayi lamba a kasa ya ce qala al-Majd ibn Taymiya fil Muntaqa. Al-Majd ibn Taymiya, wato kakan Ibn Taymiya, ya faɗa cikin littafin sa Muntaqa: wa zahiru hadha anna al-badra minhum. Zahirin wannan zance da ke cikin wannan hadisi, za mu ga ashe irin amfanin daga wajen sa yake. Al-badr shine iri, anna al-badra minhum, irin nasu ne. Wa anna tasmiyata nasibil amili yughni an tasmiyati nasib rabbil mal. Kuma in an ambaci rabon wanda zai noma wannan gona, ba sai an ambaci rabon mai gonar ba. Ka san sauran da ya rage na waye? Na mai gonar. Tunda ya ce walahum shataru samariha, suna da rabin abin da suka noma, to rabin na waye? Na mai gona kenan. Haka idan ka zo ka ba mutum gonar ka yanzu ka ce ka noma, amfanin da zaka noma rabin naka ne, wato rabin ya zama nawa? Ko ba a faɗa wani mai gona ne, ba wai sai an faɗe shi ba. Wa yakunu al-baqi lahu, sai zanto sauran na mai gona ne kenan. Wa an Hanzala bin Qais radiyallahu anhu qala: سألت رافع بن خديج عن كراء الأرض بالذهب والفضة، فقال: لا بأس به، إنما كان الناس يؤاجرون على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على المازيانات وأقبال الجداول وأشياء من الزرع، فيهلك هذا ويسلم هذا ويسلم هذا ويهلك هذا، ولم يكن للناس كراء إلا هذا، فلذلك زجر عنه، فأما شيء معلوم مضمون فلا بأس به. Wannan hadisi an karɓo shi daga Hanzala ibn Qais, Allah shi kare yarda a gare shi. Kala ya ce sa'altu Rafi' ibn Khadij, na tambayi Rafi' ibn Khadij an kira'il ardi bil zahabi wal fidda, dangane da hayar gona ta hanyar zinari da azurfa ko abin da yake madadin su. In ga gonarka in ce ina son ka bani eka kaza ko gonarka ta wuri kaza bisa ga kuɗi kaza, in noma in baka kuɗi kaza. Aka tambaye Rafi ibn Khadij me hukuncin haka, a bayar da hayar gona, a maimakon a ba da amfanin sai a ba mai gonar az-zahab wal fidda, zinari da azurfa. Fa qala la ba'sa bihi, ya ce babu laifi, babu laifi. Innama kana an-nasu yu'ajiruna ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mutane sun kasance a lokacin manzon Allah suna bayar da hayar gona alal maziyanat, bisa ga cewa kai wanda ka karɓi hayar zaka ɗauki almaziyanat. Almaziyanat shine dukkan abin da ya fito wanda yake gabar ruwa, an gane ko? Wa aqbalil jadawil, kuma zaka karɓi dukkan mashigar jadawil. Jadawil jam'i na jadwal. Jadwal shine idan inda ake noman rani, za ku ga na manta sunan shi ne da Hausa. Idan aka zubo ruwa daga can teku ko kuma daga inda inji ya koro ruwa, Ba ana masa hanya da yake bi ba wanda yake rarraba shi cikin gonaki. Wannan kowane ɗaya shine jadwal, jam'in sa ya zama jadawil. Me ba nasa da Hausa? Magudana. Ni ma haka na faɗa, amma dai na san yana da suna, na manta sunan ne. Eh, koma a wannan ne koma? Koma ai ta mai kamun kifi ce, ko ba haka? A kwami wurin da ake zuba ruwa kenan, inda ake ta doki. Eh, wannan sunan shi na taba ji, ba ke faɗa fangali. Wallahi duk abin da ko ga dama ku samu shi, kun dai gane ma'anar sa ko? Kun dai gane ma'anar sa? To shi kenan. Yace mutane sun kasance yu'ajiruna ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, suna bayar da haya ne lokacin manzon Allah alal maziyanat, bisa ga maziyanat. Shine yasa nan ba daga kasa ko hiya masailul miya, shine makwararar ruwa. Wakila ma yanbutu hawla sawaqi, wadan suka ce shine abin da yake fitowa dab da inda injin ban ruwa din yake. As-sawaqi jam'i na saqiya, saqiya kuma shine abin da ake ban ruwa da shi. Ga wanda suke ban ruwan lambu inda ba inji ke bayarwa ba, za ga itace da ake sawa a sanya kasa da jigo ko, to shine saqiya. Sawaqi jam'in sa kenan. To banda shi yanzu ko da inji da za a sa inda zai ba da ruwa zai ɗauki ma'anan ba da ruwa, ya zama mai saqiya kenan. To irin abin da yake nan kaga ya fi samun ruwa da wuri, ko mun ƙarancin ruwa shi zai samu. To sai su zo bayar da hayar gona, sai su ce zan baka hayar gona, amma duk abin da zai fito nan kusa da inda injin ban ruwan yake ko inda wannan sakiya take shine nawa, kai kuma sauran naka ne. Ina fata an fahimta. Kaga wanda yake kusa da inda ruwa yake, wanda da wahala ko mun ƙarancin ruwa a ce dai idan aka zuba ruwan kafin ya je can inda yake nesa ba sai nan ya fara sha ba, to sai ya sharɗanta cewa ne yake so. To kuma amma wani lokaci kuma sai ya zanto tun da nan ne ruwa ke fara sauka, sai ruwan yayi wa shukar wajen yawa, kuma sai ta ƙi yin kyau, na nesa kuma zai fi kyau. To wani lokacin mai gona zai sharɗanta wannan, wani lokaci mai wanda ya karɓi hayar gona shine zai sharɗanta wannan. To haka da suke yi da juna, an gane ko? Wa ashiya'a min az-zar'i, ko su iyakance wani abu da abin da aka shuka, bayan shuka ta fito sai mutum ya baka aron gona, sai ko kafin ya baka sai ce amma abin da ya fito daga nan yammacin nan wajen shine nawa, kai kuma sauran naka. Tunda gonarsa ce, kaga wannan kila akwai ya san nan wajen an fi samun amfani, can baya da kyau. Yace to da haka suke yi, fa ya haliku haza, sai zanto wannan wanda aka sarkanta ya halaka, wa yaslamu haza, wanda yake can gefen kuma ya tsira, wa yaslamu haza, wani lokacin wannan kuma ya tsira, wa ya haliku haza, wancan kuma ya halaka ya lalace. Wa lam yakul lin nasi kira'un illa haza, da mutane ba su da wata hayar gona sai ta irin wannan yanayin. Falizalika zajar anhu, dan haka sai manzon Allah ya hana. Kun gane ko? Wato shi wanda ya tambaye Rafi ibn Khadij yana ganin bai halatta ba a yi hayar gona, shi kuma Rafi ibn Khadij ya san ya halatta ta wani ɓangaren, bai halatta ba ta wani ɓangaren. Da haka da ya ce fala ba bihi, babu laifi, sai ya kawo kissar yanayin yadda suke wanda annabi ya hana, dan kar ka ɗauka wannan yana wato wannan wanda mutane suke yi, mutum ya ware ya ce daidai nan ne nawa, can ne naka, ko nan ne naka, nan ne nawa, irin wannan shi annabi ya hana. Ina fatan kun fahimta. Amma wanda ba sharɗanta wannan babu wani abin da haka ya ce falizalika zajar anhu. Fa amma shay'un ma'lumun madmunun fala ba'sa bihi. Amma dukkan abin da yake sananne kuma wanda za a iya samun garanti akai, ka noma abin da duk ka noma kaza bisa kaza nawa ne, ko ga hayar gaba ɗaya, wato ba wani sharadi na cewa kaza nawa ne kaza na wannan, babu laifi akan sa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa fihi bayanun lima ujmila fil muttafaqi alayhi min itlaq an-nahyi an kira'il ard. Ibn Hajar ya ce wa fihi bayanun, cikin wannan hadisi da muka karanta yanzu na Rafi' ibn Khadij akwai bayani karara lima ujmila, dangane da abin da aka kawo shi a dunkule, fil muttafaqi alaihi, cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, min itlaqin nahyi, wanda ya ƙunshi sakin kalma cewa an yi hani wajen wato hayar gona. An gane ko? An kira il ardi, wanda ya ƙunshi hayi dangane da bayar da hayar gona. Yace wancan hani da aka ce an hana, ba wai an hana ba ne ba gaba ɗaya, an hana ne a wani lokaci, wani lokaci kuma an halarta. An gane ko? Wannan sharadin ne aka hana. Ya sa lamba daga kasa ko mu duba mu gani. قال البخاري: وقال قيس بن مسلم عن جعفر: ما بالمدينة أهل بيت هجرة إلا يزرعون على الثلث والربع. Imam al-Bukhari ya ce Qais bin Muslim ya karɓo magana daga Abu Ja'far, ya ce ma bil madinati ahlu baiti hijratin, a cikin Madina babu wani gida inda ma'abuta hijira suke, illa yazra'una ala thuluth war rubu'i, face suna karɓar hayar gona bisa ga cewa za su noma su bayar da sulusun abin da suka noma ko rubu'in sa.
Wa zara'a Ali wa Sa'ad ibn Malik wa ibn Mas'ud wa Umar ibn Abdul Aziz wal Qasim wa Urwa wa alu Abi Bakr wa alu Umar wa alu Ali. Malam ya kara bayani da cewa Ali bin Abi Talib ya kulle yarjejeniya ta muzara'a tsakaninsa da wani, ya ba da gona a noma bisa ga cewa kashi kaza nashi ne, kashi kaza na mai noman ne. Haka Sa'ad, an gane ko, Ibn Malik, haka Ibn Mas'ud, haka Umar ibn Abdul Aziz, haka Al-Qasim ibn Muhammad, haka Urwa ibn Zubair, haka iyalan gidan Abubakar sun yi wannan, iyalan gidan Umar sun yi wannan, iyalan gidan Ali sun yi haka. Kala wa amala Umaru nasa ala in jaa Umaru bil badri min indihi falahu shatru wa in ja'u bil badri falahum kaza. Yace ai Umar dan Khattab ya mu'amalanci mutane wajen su noma gonakinsa. Yace in ja Umar bil badri, idan Umar ya kawo muku da irin shuka min indihi daga wajensa, falahu shatru, to rabin abin da aka noma nashi ne ko kuma masu noma rabi naku. Wa in ja'u bil badri, in ko su ne suka kawo irin shuka, falahum kaza, to suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza, shi kuma yana da kaza. Abin da yake so ya nuna mana a nan gurin shine ya halatta hukuncin me almuzara'a ko kace almusaka, wannan kenan. Sannan kuma ya halatta hukuncin me bayar da hayar gona. Kana da dama in kana da gona da ba za ka noma ba, mutum ya zo ya noma bisa ga cewa in ya noma rabin abin da ya shuka naka ne, rabi kuma nashi. Kana da dama a madadin haka kuma ka ce ya ɗauki hayar gonar taka, sai ku yarjejeniya, noman rani ne zai yi tsawon wata nawa ne, yaushe ake jin kakar abin da zai noma ya ƙare, tsawon wannan watannin sai ya karɓi hayar gonar har zuwa lokacin da zai kakan wannan abin da zai ya fitar, gona ta dawo hannunka bisa ga nawa, bisa ga kuɗi kaza. Ya halatta ai wannan. Ina fata an fahimta. Hadisan da suka zo wanda suke nuna annabi ya hana a yi hayar gona, a ba da hayar gona, wato dukkan su malamai sun yi bayani akan su cewa ya hana ne bisa ga waɗansu sharuɗa da suka saba, kamar wanda muka yi bayanin sa nan. Waɗansu suka ƙara bayani suka ce annabi ya hana ne a farkon musulunci, daidai lokacin da sahabbai suka yi hijira daga Madina suka zo, a suka hijira daga Makka suka zo Madina, suna son su yi noma, ba su da gonaki tun da su baki ne. Idan aka ce za a ba su haya, ba su da sana'a ma lokacin, ballantana su samu kuɗin abin da su biya hayar gona. Sakamakon haka sai su zauna a yi asarar energy din su kenan, ƙasa bata amfana da komai ba. Daga nan sai manzo Allah ce to bai halatta ba ba da hayar gona, ku ba su su noma, abin da aka noma ko ɗauki rabi su ɗauki rabi, ko ku ɗauki kaza su ɗauki kaza. To da aka yi kuɗin mutane suka hawa Madina, musulunci ya ci gaba, duk waɗannan sahabbai suka samu nasu na kansu, shikenan sai aka sake mai da hukuncin haya yana nan a yadda yake. Kenan an haramta ne saboda me? Wani ɗan tsukukun lokaci. Waɗansu suka ce ma waɗanda aka ce haramun ne a ba su hayar gona su ne Ahlus suffa, alfuqara muhajirun ɗin nan kenan, fakiran da suka zo suka yi hijira, yawanci ma su gauraye ne, ba su da mata, masallaci suke kwana, har aka yi musu rumfa kusa da masallaci, nan suke suna zaman hayya ilal jihad, kawai so suke a ce gobe za a fita jihadi, kowa ɗauki kan sakali ya fito a tafi. To irin su ne manzo Allah ce ba za a ba su hayar gona ba, sai dai ko a ba su aro ko kuma su noma bisa ga cewa ku raba amfanin gonar. Ina fata an fahimta. Da haka dai a yanzu ya halatta ka bayar da mai hayar gona. Wa an Sabit ibn Dhahhak radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam naha anil muzara'ati wa amara bil mu'ajarati. An karbo hadisi daga Sabit ibn Dhahhak, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah yayi hani dangane da al-muzara'a, bayar da gonarka wani ya noma bisa ga cewa da kaka ya ɗauki kashi kaza ya bar maka kashi kaza, annabi ya hana haka. Wa amara bil mu'ajara, amma yayi umarni da ka iya ɗaukar leburori su noma ma ka biya su. To shi ma wannan hani da manzon Allah yayi ya takaitu ne akan wanda za su ce idan an noma din daidai wuri kaza abin da ya fito na wani, kai kuma daidai wuri kaza naka. Wannan haramun ne in zaka bayar da gonar ka ce ai haka. Saboda me? Saboda jin tsoron kila tun da gonar ka ce ka san wuri kaza da wuri kaza shuka ba ta fitowa da kyau, wuri kaza take fitowa, sai ka zaɓi wurin da take mai kyau ka ce nan ne abin da ya fito naka, sauran kuma na wanda ya karɓa noma. Kaga nan akwai nau'i na me? Na zalunci. To ta iya yiwuwa kuma a wannan shekarar inda ka zaɓa bai yi kyau ba, can kuma yayi kyau, kaga a nan gurin sai rigima ta faru. To dan gujewa wannan rigimar sai dai ka bayar da gonar a taƙaice, ka ce abin da duk aka noma kaza naka ne, ba ruwanka na wuri kaza na wuri kaza, duk amfanin za a yi wa za a yi lissafin sai a baka kashi kaza, shi kuma a bashi kashi kaza. Ina fatan kun fahimta. Wa an ibn Abbas qala ihtajama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa ata alladhi hajamahu ajrahu walau kana haraman lam yu'tihi, rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, ya ce ihtajama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nemi wani bawan Allah ya zo ya masa ƙaho, wa a'ta allazi hajamahu ajrahu, kuma bayan an kammala masa ƙaho din ya baiwa wanda ya kahon ladansa. Wannan ya nuna kenan zaka iya ɗaukar mutum ya maka aiki kai me ka biya shi.
Kuma ya nuna ashe ana iya yin sana'a da ƙaho, tun daga wani yayi wa annabi ƙaho, annabi ya biya shi kuɗin sa. Yace walau kana haraman, inda a ce kuɗin yin ƙaho haram ne, lam yu'tihi, to da annabi bai bashi ba. An gane ko? Wannan rawahu al-Bukhari. Wa Rafi ibn Khadij radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kasbul hajjami khabithun, rawahu Muslim. Wannan hadisi an karbo daga Rafi ibn Khadij, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kasbul hajjami, ladan da ake baima mai ƙaho idan yayi, khabithun, wannan khabith ne, mummunan abu ne. To me wannan ke nuna wa kenan? Gashi kowane hadisi ne ingantacce, wannan ruwayar Bukhari, wannan ruwayar Muslim. Abinda Ibn Hajar ke so ya nuna mana a nan gurin, galibi waɗansu malamai sai suka ɗauki wannan hadisin na ƙarshe cewa idan mutum zai maka ƙaho sai dai ya fi sabilillah, amma ba a biyan sa, saboda annabi ya ce ya ce kasbul hajjami khabith. Suka ce khabith ɗin nan wato ya zama haramun kenan, tunda ko haramun ne ba za a bashi ba, shi ma kuma bai halatta ya karɓa ba. Sai waɗansu malamai suka ce a'a, shi dai bayarwar shi ƙaho abin da aka fi so idan wanzami zai maka ƙaho to yayi fi sabilillah, amma idan ka biya shi to wannan abin da aka yi ba a yi haramci ba, amma da zai fi sabilillah shi ya fi dacewa. Khabith da ake nufi da shi a cikin wannan hadisi ana nufin abin da yake mai ƙarancin daraja, tunda akan kawo khabith ba a nufin haramci a cikin Alqur'ani, har kuma a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya siffanta tafarnuwa ya ce khabith, amma tun tafarnuwa haram ne, amma abin da yake nufi cikin dangin abinci tana daga cikin ababen masu ƙarancin mai daraja. To haka cikin dangin sana'a, sana'ar mutum ya yi ƙaho a biya shi yana daga cikin sana'a mai ƙarancin daraja. Kawai abin da annabi ke nufi kenan, min arba'il makasib kenan. Annabi za sa'i biyu na abinci. Wa kallama mawalihi fa khaffafu anhu, yayi magana da mawalihi, wato waɗanda suka yantar da shi da bawa ne a ƙarƙashin sa, yayi musu magana cewa wannan bawan Allah ku rinka jin tausayin sa, wato dangane da al'amuran rayuwa. Fa khaffafu anhu, sai suka rinka sauƙaƙa masa al'amuran cikin rayuwarsa. Wasmu Abi Tayba Nafi, Abu Tayba ɗin nan sunansa Nafi. Wa kana gulamu Mahisata ibn Mas'ud, wato ya kasance bawa ne da na Mahisa ibn Mas'ud, ina karanta sunan daidai. Wa sayji'u fil kafa'ati wal khiyar fil nikahi anna alladhi hajamahu Abu Hind. Zai zo nan gaba a cikin babin aure da babin alkafa'a wajen aure. Menene kafa'a? A samu daidaituwar daraja tsakanin miji da wanda zai aura. Zai zo hadisin, zai zo a nuna mana cewa kuma wanda yawa annabi ƙaho ba shine Abu Taiba ba, shine Abu Hind. Wasmuhu Yasar maula bani Bayada, shi kuma sunansa Yasar maula bani Bayada. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafin sa Zadul Ma'ad, fihi dalilun ala istijar at-tabibi min ghairi aqdi ijaratin bal yutihi ajra al-misli aw ma yurdihi. Yace a cikin wannan abu da annabi yayi, ya kirawo mai ƙaho ya zo masa ƙaho, da ya zo bai ce nawa zan biya ka ba kuɗin ƙaho, bai ce haka ba, amma da ya gama sai ɗauki sa'i biyu na kayan abinci sai ya bashi. Ibn al-Qayyim ya ce fikihun da zaka ɗauka a nan shine ashe dukkan wanda zai maka aikin likitanci zaka kira shi ne ka ce yi mun, idan yayi sai ka kimanta abin da baka yi koro ba sai ka bashi. Ina likitoci suke da masu private hospital ke da, sai ka kimanta abin da ya dace a baiwa likita kwararre irin sa sai ka bashi. Aw ma yurdihi, ko kuma ka bashi abin da kake jin ai kaza dai kila ba zai fushi ba. Wa fihi jawazu takassub bil hijama, kuma cikin hadisin inji Ibn al-Qayyim akwai halaccin ashe mutum ya iya neman kuɗi ta hanyar yi wa mutane ƙaho. To kaga tunda shi ƙaho wani ɓangare ne na me, na likitanci, tunda ka fitarwa da mutum wani ranar jini ne wanda baya da amfani a jika, zai iya haifar masa da cuta. Kuma da nassin hadisin annabi shi ƙaho yana da amfani. Har ɗazu ɗazun nan da la'asar ido na kai kan wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa yin ƙaho a ranar 17 ga wata da 19 ga wata da 21 ga wata dawa'un min kulli da, magani ne na kowace irin cuta. Yi wa mutum ƙaho ranar 17 ga wata da nawa, 19 ga wata da 21 ga wata, dawa'un min kulli da. Wato ko a yi shi a ranar 17 ga wata ko ranar 19 ga wata ko ranar 21 ga wata. Dan ba zai iya ce an jera maka, a ba wai kowane wata ba, in dai za a yi din buƙata ta kama a yi, to a yi shi a wannan ranakun.
Amma a cikin kowane wata ake.
A cikin kowane wata, ba iyakance watan ba. A kowane wata za a yi shi, to a kintaci ranar 17 ko 19 ko 21 ga wata.
Allah ya jarraba cikin abin da annabi ya faɗa, lalle za a ga fa'ida an jarraba. Eh, yake ta me?
Wai a yi ran Litinin, a yi kamar ran Litinin. Wa akwai hadisin da yake
Eh, to wannan ban taba ganin sa ba, ban sani ba ko ya inganta ko bai inganta ba, wallahu a'lam. Cewa annabi yayi kafa ranar Litinin ko ku yi kafa ranar Litinin. Amma wannan ina baka tabbaci yau da al'asar din na karanta shi sahihi ne.
Salamu alaikum.
Na'am.
Kamar yanzu ko na likitoci ɗin nan, a yanzu akwai abubuwan da suke amfani da su, su ma saya suke yi.
Shine me? Oh, kana nufin su likitoci da za su yi mutum aiki?
Eh, akwai abubuwan da su ma din saya suke.
Akwai abubuwan da za su yi maka aiki su ma siya za su yi. To ya za a ce ba za a yi lissafin kuɗin ba?
Yawa, ta shi ne ke tambaya.
Shi abin da su malamai suke ginawa a kai cewa aikin likitanci sana'a ce ta wani ɓangare, taimako ne da nuna jin kai ga ɗan adam ta wani ɓangare. Yanzu misali, idan aka kawo mutum gashi ba ruwa tattare da shi, idan an bar shi saboda ruwan jikinsa ya kare, kila nan da lokaci kaza zai iya shiga halin kakanika ne, kuma ba da abin da zai sayi ruwa, kai likita kana da shi, ya zama wajibi ka ceci jikinsa ko da ba zai biya ka ba. Ceton dan adam wajibi ne. In an bi ta maganar wani malamai ka ƙyale ya mutu a gaban ka ma sai ka biya diya. Daidai yake da kana zaune sai makaho ya taho yana tafiya ga rijiya gaban sa zai fada, a maimakon ka ce malam makaho rijiya gaban ka, sai kai shiru tunda kai mugu ne har ya fada sai ya mutu, to zaka biya diya kenan. Dan ceto dole ne. Ceto kaga akwai ɓangare ne na ceto a cikin likitanci, akwai jin kai ga bil adama, akwai kuma sana'a. To ya halatta a baka kuɗin ka, to amma wannan kuɗin kai kuma kar ka matsanta da yawa, ka rinjayar da ɓangaren ceton sai ka samu lada mai tarin yawa, kila ladan da wani mai zikirin bai samu ba. Kaga ashe komai muka sa cikin ka'idar musulunci za mu ji daɗin rayuwar a ciki. Me ke sa kake ganin wacce kaga cewa wai a ce turawa su ne kwalara za ta faru a Afirka, su je su ɗauko kuɗi daga ƙasar su zo su kawo likitoci za su yi wa mutane aiki su tafi. Mu musulmai mu kasa yi. Dan me? Lokacin da aka yi kwalara shekara 2 ta wuce a jihar Kano da Jigawa da Katsina da ina ne, turawa ne daga Faransa suka kawo dala miliyan 2 suka ɗauko suka zo suka kashe ta a Kano suka tafi su. Wannan dala miliyan 2 din zakkar wani attajiri ce a Kano. Zakka ce, ma'ana kashi 1 cikin 40 na jihar na abin da yake hannunsa na kuɗi kenan. Amma ba zai iya bayar da rubu'in wannan ba. To kaga wato akwai abubuwa da dama da ya kamata mu sa su cikin abin nan. Kuma ko da likitocin da aka gayyato wannan shekarar da ta wuce ɗin nan da suka zo suka yake ido a nan, ya kamata su ba mu wa'azi. Ya kamata su ba mu wa'azi. Mutane suka zo suka jiyyaci adadin mutane masu yawa, waɗansu aka musu operation, waɗansu aka ba su magani, waɗansu aka ba su glasses suka sami ido. Akwai wanda ya shekara 2 baya gani, ya zo an buɗe masa idonsa ya ci gaba da gani. To sai ka ga cewa ababen da za a kashe wajen wannan ayyukan nawa ne? Attajirai nawa muke da su a nan garin ko a wani gari daban daga cikin garurukan na musulunci wanda za su iya wannan ba za su yi ba? Likitoci nawa muke da su wanda su ba su da zuciyar da za su yi wannan? Musulmai ne kawai kishin musulunci ya fito da su, su zo su zagaye Afirka duk shekara, su halarci ƙasashe 5, 6, 7, su yi wa mutane wajen 10,000, 15,000 wannan agajin su koma. Kaga haɗa kansu suka yi, su likitocin suna bayar da kansu ce kyauta, ya bayar da kansu zakka dai wata ɗaya zakka ga musulunci, duk aikin da zai da musulunci ne. Wani attajiri ce ni kuma kuɗin tiket ɗinka da abin da zaka ci a can gurin, ko kuma kuɗin tiket ɗinka na zuwa da dawowa na ɗauki nauyi da abin da zaka bar wa iyalinka a gida. Shine wancan ya ɗauki nauyin likita ɗaya, wancan ya ɗauki nauyin likita ɗaya, shikenan. Nan gurin idan an zo me za a ba su? Masauki da kaza da kaza da kaza. Abin da duk za a tara galibi talakawa mutum da suka zo su amfana da wannan maganin, a kwantar da su kwana 5 ko 6 ko 7, a musu operation, a musu magani, su ne za su ci wannan abin da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ba biyan su za mu yi kuɗin aikin su da sauransu. Wanda a nan gurin likitan ido nawa muke da shi a Najeriya idan muna son bi? Muna da musulmai ma masu likitocin ido da inda za su iya yi, muna da attajiran da za su iya kashe kuɗin ayi wanda ba sai an zo daga waje ba. Amma muna da ƙarancin fahimta ta fuskar yaya za mu taimaki addinin mu. Ba na so ko da lokaci in zama mai bayar da laifi gaba ɗaya, amma kuma ya zama dole kowane lokaci ka faɗi abin da kake ganin kuskure ne al'ummar ka suna ciki. Na sani akwai waɗanda suna da zuciyar inda sun fahimci haka za su yi, amma ba fahimtar da su ba ne ba. Saboda galibi an samu mummunan karantaswa daga wajen da dama daga cikin malamai, wanda idan sun je wurin wani attajiri ko wani jami'in gwamnati, buƙatar kansu za su gabatar ba buƙatar jama'a ba ko buƙatar musulunci ba, bukatocin kawunan su su za su gabatar. To yasa in ka ga malami wurin attajiri buƙatar kansa, ba da za a iya kawo masa wani tsari na aiki na musulunci ce ga aiki kaza, ga aiki kaza, ga aiki kaza, ya kamata ai kaza, ya kamata ai kaza, ya kamata ai kaza. To dole sai mun yi ƙoƙarin wayar da kawunan junanmu, ko mun samu ɗinkuwa tsakanin yan bokonmu da malamanmu na addini da yan kasuwarmu da masu sana'armu da kowa da kowa, matsayin mu al'umma ce ta musulunci wadda ta san meye manufa a rayuwa.
In ba haka muka yi ba, rayuwar ba za ta yi mana daɗi da muke buƙata ba. Allah ganar da mu. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: قال الله عز وجل: ثلاثة انا خصمهم يوم القيامة. Tabdija. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah su ƙara yarda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce: salasatun, mutum uku, ana khasmuhum yawmal qiyama, ni ne abokin rigima su ranar tashin kiyama. Na farko, rajulun u'ta bi thumma qadara, mutumin da aka bashi wani abu dan ni sai kuma ya yaudara, ya zo ya mala da ce maka dan Allah, dan Allah ka bani kaza, ka bani rancen kaza, ka bani kaza, zan gudanar da kaza, in na samu kaza in baka kaza, ka bani kaza. Ya mala ce ya hada ka da Allah, sai aka bashi, thumma gadara, sannan kuma sai ya yaudara. To wannan abokin rigimar Allah ne ranar tashin kiyama. Wa rajulun ba'a hurran fa akala thamanahu, da mutumin da ya kama ɗa ya sayar da shi ya ci kuɗinsa a matsayin cewa bawa ne shi. Wa rajulun ista'jara ajiran, da mutumin da ya ɗauki lebura ya zo ya yi masa aiki a gida, ya haƙa rijiya ko ya yashe ta ko ya maka aiki a gona ko ya zama direban ka ko wanke-wanke ko bayo fulawa ruwa ko dukkan wani aiki daga cikin ayyuka, ka sa mutum ya yi maka aiki bisa ga cewa zaka bashi, fastawfa minhu, shi wannan leburan ka karɓi haƙƙinka wurinsa daidai aikin ka sa shi sai da ya gama, amma walam yutihi ajrahu, sai ya hana shi ladansa. Waɗannan mutane guda uku sune abokanan rigimar Allah ranar tashin kiyama. Wannan tsakanin mutum da mutum ne, tsakanin gwamnati da mutum ne, tsakanin kamfani da mutum ne. Dukkan wani mutum da ya ɗauki ma'aikaci a gidansa ko ya bai wani aikin leburanci, zo ɗinka mun riga, zo ɗinka mun kaza, zo yi mun kaza, zo ka sayo mun kaza, zo ka gina mun kaza, magini ka ɗauka ko menene, ya yi maka aikin ka hana shi kuɗinsa, wannan sakamakon nan. Dukkan wani kamfani da ya ɗauki leburori ko ma'aikata suka zo suka yi aiki kan cewa duk wata ga sallar ɗinsu ga alawansu ɗinsu, suka yi aka hana su, wanda ya hana su ɗin yake da damar ya sa hannu a ba su ya hana, to shi ma wannan abokin rigimar Allah ne. Dukkan wata cibiya ta gwamnati da ta hana ma'aikatanta albashinsu bayan wata yayi, ana da kuɗin, kawai wani ya sace kuɗin ma'aikatar ko ya ɗauke kuɗin ma'aikatar ya je ya kai banki su yi sati ɗaya don ya samu interest. Yayi wa ma'aikata ƙwauro, suna da 'ya'ya, suna da jikoki, suna da iyaye, suna da gajiyayyu a ƙarƙashin su, aka hana su salary ɗinsu kawai dan shi ya je samu interest, yadda waɗansu azzaluman suke yi, abokin rigimar Allah ne shi ranar tashin kiyama. Allah na nan najarsa. Dukkan wani shugaba, dukkan wani kwamishina, dukkan wani darakta, dukkan wani manajin darakta, dukkan wani menene wanda yake da ikon baiwa wani haƙƙinsa bayan ya yi aiki ya ƙi sa hannu a bashi haƙƙinsa ya makale masa. Dukkan wata cibiya ta gwamnati da ta baiwa mutane dama su yi kwangila, suka yi kwangila, suka zuba kuɗin su jarin su, kuma suka gama aikin, kuma aka duba yayi, kuma aka hana su kuɗin su har kawai dan azzalumanci da jabberanci. Dukkan waɗansu suna ƙarƙashin wannan hadisin, abokanan rigimar Allah ne su ranar tashin kiyama. Ba babba ba ƙarami, ba wani babban da Allah zai wa Allah kwarjini, ba ƙaramin da Allah zai manta da shi dan ƙarancin haƙƙinsa. Ba abin da ke wa Allah kwarjini. Wa alaikum salam.
Malam, to yanzu ina ɗauki mutum ya karantar da yaran karatu haka.
Eh.
Sai wata ya cika ban ba shi kuɗin ba, sai ya ƙara kamar kwana 5 haka ko kwana 2 haka, shi ma zai shiga ƙarƙashin wannan hadisi?
Zai shiga mana, ba ka yi ba duk wata zaka bashi kuma wata ya ka hana shi, alhalin kana da haƙƙi. Kai ne ka ɗauki mutum ya zo karantar da 'ya'yanka, ko zai karantar da su Qur'ani, ko zai karantar da su hadisi, ko zai karantar da su boko, duk abin da ka ɗauko shi zai karantar da 'ya'yanka. In kuka yi wata cewa zaka bashi kaza, to in watan yayi lalle ka bashi. In ka ƙara kwana 5 akan wannan gwargwadon tsawon lokacin da jinkirin da ka samu baka biya shi ba, kana cikin fushin Allah. Sai fa in mantuwa ce ta kama ka, shi ko bai faɗa maka ba, amma kana tuni ka hana shi saboda wani dalili, kawai saboda shi kana tursasa shi a ƙarƙashin kai. Mutum na ciki har ya zuwa lokacin da zai fita, sannan ya fita daga cikin fushin Allah. To hadarin shine cikin wannan kwana 5 din idan mutum ya mutu a cikin wannan halin yaya? Allah ya tsare mu. Wannan hadisi rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito. Me kace?
Assalamu alaikum. Malam, tambaya na hadisin da wuce na bana wajen sakaci da ran mutum ne.
Sakaci da me?
Da ran mutum wajen likita idan ya ƙi bashi ruwan abin nan, ƙarin ruwa ko kuma wani magani.
Ko ma menene, ko ma menene, mun kawo misalin ƙarin ruwa kawai don buga misali.
To malam, idan arne ne fa kafiri?
Har ne kafiri ba ce a kare rayuwarsa ba,
Ga shi malam, mu ma yanzu bayan
sai dai maganar diya, amma maganar cewa arne kafiri shi ma za ka kare rayuwarsa. Shari'a musulunci ta ce kare rayuwar kafiri idan kuna zaman amana da shi.
Malam, mu arnan mu da na ba amana ai.
Idan ana cikin yaki da arna, wannan wani abu ne daban, ba maganar kare rayuwa da. Kai kuma ka yi tambaya ka ce arne kafiri, ni kuma ina baka ansa amma ko a Najeriya ko a Saudiya ko a Kuwait, duk inda kake, Ina baka ansar da ba wai kawai na kalle ka ne kana Bauchi ba. Arne akwai wanda yake masu muddami, akwai wanda yake gairu masu muddam. Duk wanda yake mai kararren jini, shi ma zaka tsare masa jinin sai da zaka tsare jinin musulmi.
Assalamu alaikum.
An fahimta ku? Na.
Malam, kamar mutum ne kuka yi a wannan misalin, wato ka sa shi aiki. Bai ka'ida da shi ba. Bayan ya ƙara aikin sai ka zo ka biya shi. Da ka zo wajen biya sai zai zama na ka ba shi, shi kuma ya ce aikin sa ya kara. Misali. Ya kenan?
Dama tun farko idan zaka ɗauki mutum aiki, ka'ida za ku yi: nawa zan baka? Kaza, ka ce a'a kaza dai, har ku yanke abin da zaka bayar. Amma idan ya gudana a cikin al'adar gari, aikin da zai maka sannan ne shine kaza, kuma an saba kowane lebur ne ba aka ɗauka kaza ne ake bashi. Misali yanzu masu aikin gini za ka ga a waɗansu garuruka an saba lebur in an ɗauke shi da ƙarfe 8 na safe zuwa 4 na yamma ko 5 na yamma, kuɗinsa kaza ne. Kaga an saba haka. To wannan sai ka zo ka ce zo kai mun aiki kaza, saboda urfin gari an saba yadda ake biyan sa, ba bukatan sai kun sake yarjejeniya. Idan yini yayi sai ka bashi wannan abin da aka saba ana bayarwa a gari. Ka rage ƙasar haka shine kai zalunci, tun daga yadda aka saba a gari. Amma in aiki ne wanda yake baya da farashi tsayayye, akan iya samun canji daga wani zuwa wani, daga wani zuwa wani. Wani in an bashi kaza da kaza kaza zai karɓa, wani ba zai karɓa ba. To shi ka'idarsa lalle ne ku yi yarjejeniya da shi kan nawa zaka bashi kafin ya fara. Idan aka yi rashin sa'a ba ku yi yarjejeniya da shi ba, to idan aka gama kuka yi saɓani, kai ka ce kaza, shi ya ce kaza, to sai ka duba wa ya taba a kwana kwanan nan, wa aka yi wa aiki iri kaza, kuma leburan da ya masa daidai yake da wannan ta fuskar kwarin jiki da kuzari da sauransu, nawa aka bashi, sai ka bashi wannan lada na misli, ajarul misli kenan. Idan duk wannan ba zai yi wa tsakanin kai da shi, sai ku je sai alkali ya yanke kaza zaka bashi kenan, sai ka bashi wannan kaza.
Salamu alaikum.
Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma wa an ibn Abbas ko an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna ahaqqa ma akhadhtum alaihi ajran kitabullahi. Inna ahaqqa ma akhadhtum alaihi ajran, ya ce sani dai mafi girman abin da za ku, mafi cancantar abin da za ku karɓi lada a kansa, kitabullahi, shine littafin Allah ta'ala. Ma'ana kenan abin da yake nufi da wannan hadisi, ya halatta in karantar da kai karatun Qur'ani ka biya ni, ko ka zo ka karantar da ɗana karatun Qur'ani in biya ka. Don ya ce inna a haƙƙa ma akhadhtum alaihi ajran kitabullah, mafi cancantar abin da za ku karɓi lada a kansa shine littafin Allah. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito, yayi lamba daga kasa ko. Wa rawal Imam Ahmad wa an Abdurrahman ibn Shibil bi sanadin rijaluhu thiqat. Haka Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abdurrahman ibn Shibil da sanadin da marwaitansa amintattu ne. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya ce: iqra'ul qur'ana, ku rinka karanta alqur'ani, wala taghlu fihi, kar ku rinka wuce gona da iri cikin lamarin qur'ani, wato ku rinka yin abin da bai sa ku ba, wala tajfu anhu, kar ku yi wa alqur'ani jafa'i, wato abin da ya ce ku yi ku kasa yi, kar ku yi haka. Wala ta'kulu bihi, kar ku ce za ku rinka cin abinci da alqur'ani, ku karanta shi a biya ku. Wala tastaksiru, kar ku rinka yawaita arziki da alqur'ani a bisan ku karanta a ce za a biya ku. Sai ce wa fil babi ahadithu kathira, a cikin wannan babi na karatun alqur'ani ko karantar da shi a ba mutum kuɗi akwai hadisai da dama. Qala Shaukani, Muhammad ibn Ali Shaukani ya faɗa, ya ce me? Mulahazatu majmu'iha yufidu dhanna adami jawazi akhdhi al-ujra 'ala al-qira'a. Yace idan muka hararo dukkanin hadisan da suka zo wajen karanta alqur'ani ko karantar da shi a ba mutum lada, yufidu dhanna adami jawazi akhdhi al-ajri 'ala al-qira'a, zai fa'idantar da kyakkyawan zaton cewa bai halatta ba karɓar lada mutum idan ya karanta alqur'ani. Wa yu'ayyidu zalika, ya ce abin da zai ƙara ƙarfafa haka, annal wajibati tuf'alu liwujubiha, shi abu na wajibi ana aikata shi ne dan sunansa wajibi, ba dan ladan da wani zai baka ba. Faman akaza ala zalika ajran, dukkan wanda ya aika ya karɓi lada akan haka, fa huwa min al-akilina li amwalin nas bil batil, yana cikin waɗanda suka ci dukiyar mutane ta hanyar barna. Wato idan mutum ya karanta da ɗanka alqur'ani ka biya shi, shi Shaukani yana ganin akalta amwalan nas bil batil. In ya karantar da kai hadisi haka, an ka karantar da mutum karɓi qur'ani, kana cikin allazina yakuluna amwalan nas bil batil. Wa hadisi ibn Abbas, to sai dai hadisin Abdullahi dan Abbas haza, wannan da yake gaban mu, Innama huwa fi qissati qira'ati Abi Sa'id al-Khudri ala al-ladiq alladhi aba huwa wa qaumuhu an yu'tu Aba Sa'id wa ikhwanahu haqqahum fi dhiyafa. Wannan hadisi aka ce to idan kun ce haka, gashi annabi ya ce inna haqqa ma akastum alaihi ajran kitabullah, mafi cancantar abin da za ka karɓi lada shine littafin Allah. Dan me zaka ce in mutum ya karanta da Qur'ani an ba shi lada akala amwalan nas bil batil? Dan me? Sai ce shi wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas yana da kissa, ya zo ne cikin kissar karatun da Abu Sa'id al-Khudri yayi ala ladik, bisa ga wani ladik, wato wanda maciji ya cije shi, alladhi aba huwa qaumuhu an yu'tu Aba Sa'id wa ikhwanahu haqqahum fi dhiyafa. Abu Sa'id al-Khudri da shi da abokanansa sun wuce ta wani ƙauye, suka nemi mutanen ƙauyen su ba su masauki, suka hana su. Shi ko ga ka'ida manzon Allah ya ce shi bako idan ya zo yana da haƙƙin ziyafa na kwana 3, ko ba haka ba? Bako idan ya zo gari yana da haƙƙi akan mutanen gari a sauke shi har kwana nawa? Kwana 3, wurin da zai kwana ya fake daga ruwan sama ko sanyi, da abincin da zai ci har kwana 3. In kwana 3 sun wuce to an kare mustahabbanci, duk abin da aka yi kuma ganin dama aka yi, a iya ƙyale su kuma ya kama hotel. An gane ko? To sai sun zo garin sai suka ce a ba su masauki, sai aka hana su. Sai suka koma bayan gari suka sauka inda ba nesa daga gari ba, dan kar su shiga daji su samu kansu cikin matsala. Suna nan inda suke, sai kunama ko maciji ya harbi mutanen ɗaya daga cikin shugabannin garin. Aka yi ta neman magani aka rasa. Sai aka ce mu je wajen waɗancan bakin mana da muka hana su masauki, kila cikin su akwai mai magani. Da aka zo wajen su me ya faru? Fa shine malai yake cewa wannan hadisi ya shafi kissan Abu Sa'id al-Khudri ala al-Ladigi, dangane da mutumin nan da maciji ya harba. Al-Ladig mutumin da ladagahu thuban ko kuma ladagahu al-aqrab, wanda kunama ta harba, ana ce masa ladig. Alladhi aba huwa qaumuhu, wanda shi da mutanansa suka ki an yu'tu Aba Sa'id wa ikhwanahu haqqahum fi dhiyafa, suka ki baiwa Abu Sa'id da mutanansa haƙƙin su da suke da shi na karɓan bakunci. Fa arsalallahu alaihi hayyatan ladagat, sai Allah ya turo masa da wata macijiya ta cije shi. An gane ko? To da ta cije sai aka ce a je wurin wannan bakin a nemi magani tunda mun rasa magani. Da aka zo aka ce hal minkum min raqin, daga cikin ku akwai wanda ya iya tofi ya zo ko zai masa addu'a a waraka? Abu Sa'id ya ce na iya, amma ba za mu yi kyauta ba sai an biya mu. Fa ja'alu lahum qati'an min al-ghanam, sai suka ce za su ba su wani yanki na dabbobi, tumaki ko awaki. Sai aka je ya ce a kai shi wurin mara lafiya, ya karanta suratul Fatiha ya tofa masa, ciki ikon Allah ya warke daga wannan dafi. Aka ba su wannan tumaki suka taho, ya ce to bai kamata mu ci ba sai mun je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ga abin da muka yi kuma ga abin da aka, sai manzon Allah ya ce ma adraka annaha ruqya, wa sanar da kai Fatiha ana tofi da ita? Yace ku je ku yanka dabbobi, in kun yanka ne wa kamun cinyar gaba. Annabi ya tabbatar da su kenan ko? Bayan yayi wannan sai kuma a wani wurin ya ce da su inna haqqa ma akhadtum alaihi ajran kitabullah, mafi cancantar abin da za ku karɓi lada akai littafin Allah. To kaga waɗanda suke ganin an karantar da Qur'ani za a iya karɓar lada akai, menene hujjar su? Wannan hadisin. Gashi Abu Sa'id al-Khudri ya karanta me? Suratul Fatiha kuma an biya shi. Sannan annabi ya ce idan kun yanka ku kawo mun tabbatarwa kenan. Sannan kuma ya ce inna haqqa ma akhadtum alaihi ajran kitabullah. To su waɗanda suka ce bai halatta ba, me hujjar su? Hujjar su sai suka ce ai wannan abin da aka baiwa Abu Sa'id al-Khudri da mutanensa haƙƙin su ne na bakunci da suke da shi ba a ba su ba, shine suka karɓa yanzu. Kaga wannan ai tawili ne. Wannan tawili ne. Shi ne ce fa huwa haqqun fi dhiyafa, wai wannan haƙƙin su ne na bakunci, aw min babi tibbi, ko kuma likitanci ne suka yi, ba karatun Qur'ani ba ne, likitanci ne. Haba, ga Fatiha a sarari an karanta, har Ibn al-Qayyim yayi littafi guda akan wannan, a littafin sa al-Jawab al-Kafi liman sa'ala an ad-dawa'i shafi akan wannan matsalar. Ai ba zan yi ba a ce wai abin nan. Aw anna al-ajra huna huwa thawabu min indillahi, ko kuma abin da ake nufi da lada a nan gurin, al-ajra a nan gurin shine thawabu min indillahi, ladan da Allah zai ba su a lahira, wai shi ake nufi. Inna aqastum, inna haqqa ma aqastum alaihi ajrun kitabullah. Wa bi hadha qala az-Zuhri, ya ce haka Zuhri ya faɗa, wa Abu Hanifa da Abu Hanifa, wa Ishaq da Ishaq ibn Rahuya, inna zalika fi ruqyati faqat. Wadanda suka ce eh to ya halatta in ka karanta Alqur'ani a baka lada, to amma fa in ruqya kawai kai da shi, in ba ruqya kai da shi ba ba za ka karɓi lada ba, dan su ma nan ruqya kawai suka yi da shi, amma in karantarwa ne ba za a karɓa ba. Gaskiyar al'amari ita wannan matsala ta cewa shin mutumin da ya karantar da Alqur'ani ko hadisi ko ilimin fiqh ko wani ilimi na addini ya halatta ya karɓi lada ko bai halatta ya karɓa ba, maganganu ne guda biyu. Imam Malik ibn Anas da Imam Shafi'i suna nan akan bakansu na cewa ya halatta ya karɓa.
Babbar hujjar su wannan hadisin. Hujjar su ta biyu kuma suka ce hadisin mutumin da ya ce yana son aure ga matar da ta zo manzon Allah ta ba da kanta, manzon Allah bai karɓa ba. Wani ya ce yana so, aka ce kawo kaza ba shi da kaza, kawo kaza ba shi da kaza. Sai manzon Allah ya tambaye shi, kana da wani abu na alqur'ani? Sai ya ce eh. Manzon Allah ce zawwajtuka bima ma'aka min alqur'ani. Aka yi sadaki da me? Alqur'ani. Ma'ana zai karantar da ita daidai wannan waɗansu surori, kan wannan karantarwar ta zama mai sadakinta. Sadaki kuma ana yi ne da me? Da kuɗi. Ana yi ne da dukiya. To saboda kaga kenan wato suka ce wannan ita ce babbar hujjar su. Waɗansu kuma suka ware suka ce idan a gari ba wani malami sai kai da zai karantar da alkur'ani, kuma karantar wannan bata hana ka zuwa kasuwa ko sana'ar ka je ka nemi abin da zaka ci ba, to haramun ne ka karɓi kuɗi wajen karantarwar. Dan a lokacin in ka ki karantarwa ka ce sai da kuɗi, mutane suka ki baka, za a rasa addini gaba ɗaya, tunda sai da Qur'ani za a yi addini. Amma idan a gari banda kai akwai wanda zai karantar, akwai wasu, kana da dama ka ce kai karantarwar ka sai an biya ka. Idan su in ba za su iya biya wasu je su nemi na kyauta, kai nan baka da laifi, su su je su nemi na me? Na kyauta. Waɗansu kuma suka ce babban abin da za a kalla shine lokacin ka da za a ɗiba. Matukar lokacin karantar wannan zai shafi lokacin sana'arka, a ɗebi awa 2, a ɗebi awa 3 ko sama da haka, to lalle ne a sa maka lada da za a baka. Wannan babu laifi, dan saboda da shi ne kai ma za ka samu hanyar rayuwarka. In babu wannan kai kuma ya za a yi karatun kenan? Da haka dai zance mafi inganci ya halatta karɓar lada ga wanda zai karantar da alkur'ani ko hadisi ko fikihu ko dukkan wani ilimi na addini, ya halatta saboda waɗancan dalilai. Kuma duk mai son ƙarin bayani ya duba tafsirin Ibn Kathir wajen suratul Baqara, daidai daga farko farko wajen menene, wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu wa wannan ba, ya bani isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi ufu bi ahdikum. Eh, haka ne, wa dan wala tashtaru bi ayati samanan qalilan wa iyaya fattaqun. Wannan wala tashtaru bi ayati ƙarƙashin nan gurin Ibn Kasir yayi bayani mai kyau ƙarƙashin fassarar wannan gaba cikin wannan aya, yayi bayani mai kyau kan akhzul ujra ala qira'atul Qur'an. Haka ina jin cikin tafsirul Qurtubi in ba manta ba shi ma yayi bayani. Zance da mafi inganci ya halatta, shine fatawar Imam Malik, shine fatawar Imam Shafi'i. Imam Ahmad an samu maganganu guda biyu, a wani wurin ya ce ya halatta, wani wurin ya ce bai halatta ba. Galibin mazhabinsa sun ɗauki magana da take cewa ya halatta. Ina fata an fahimta. Ibn Taymiyya ya zo ya ce ya halatta, babu wata magana. Yace domin shugabanni da aka yi halifofi sun rinka biyan malamai da limamai, kai hatta masu kiran sallah ya ce an rinka ba su sallah. Yace sai dai ba za mu ce da su ladan kiran sallar ku ba irin yadda za mu ce wa lebura ladan leburancin da kai mana ba. Yace idan muka yi haka, in har su suka yi haka da wannan matsayin ladan leburanci ne, to ba su da lada, kuma nan wurin abin da aka yi ba daidai ba. Yace ana sa musu ne arrizqu, sunansa arrizqu, sunan da aka ba shi a shari'ance lokacin halifofin annabi kenan. A ce ij'alu lahu rizqan, ku sanya masa wani arziki wanda zai rayu da shi dan ya bayar da ilimin sa, dan ya ji daɗin bayar da ilimin sa. A taƙaice da ya halatta. An gane ku? Ku ga ku ya kuri mu karsa tukuna. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a'tul ajira haqqahu qabla an yajiffa araquhu. Wannan hadisi an karbo daga Abdullahi dan Umar, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'tul ajira haqqahu, ku baiwa lebara, a'tul ajira ajrahu, ku baiwa lebara ladansa na leburanci da yayi, ko mai aiki ladansa na aikin da yayi, qabla an yajiffa araquhu, tun kafin gumin sa ya bushe. Kaga nan manzon Allah na nuna da kula da haƙƙin dan adam kenan, haƙƙin masu rauni, haƙƙin talakawa. Wannan hadisi rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito, Albani ya ce hadisi ne hasan. Wa fil babi an Abi Hurairah radiyallahu anhu inda Abi Ya'la wal Baihaqi wa Jabir inda Tabarani wa kullaha dhi'afun. A cikin nan dai cewa a baiwa lebura ko ma'aikaci sakamakon aikin da yayi tun kafin gumin sai bushe, akwai hadisai a ciki wanda suka zo daga wane da wane da wane, amma galibin su da ife ne, amma wanda ya wuce ya wadatar. Wa ana bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, man ista'jara ajiran falyusammi lahu ujratahu, dukkan wanda ya ɗauki lebura to ya ambata masa ladansa tun kafin a fara aikin. Falyusammi lahu ujratahu, ya ambata masa kuɗinsa da zai bashi cewa akan kaza za ka yi mun aiki. Wannan hadisi rawahu Abdurrazzaq As-San'ani ya rawaito, wa fihi inqita', sai dai cikin sanadinsa akwai inqita'i. Wa wasalahu al-Baihaqi min tariqi Abi Hanifa, Baihaqi ya rawaito shi mawsul ta hanyar Imam Abu Hanifa. To sai mu dakata nan gurin, abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana.
Goyin.
Ana nufin alƙawarin jiya.
To, na'am, bismillah malam.
Malam, misali wancan tambayan.
Wace?
Wanda mutum ya ɗauki malami ya karanta da 'ya'yansa.
Eh.
Shi kuma ma'aikacin gwamnati ne. Kan cewa sai gwamnati ta biya shi kuma kafin nan ya zo ya biya wannan malami. Sai aka samu jinkiri wajen biyan gwamnati.
A nan ba da laifi idan ka ɗauki mutum ya karantar da yayanka karatu, kai ma kuma albashi ake baka, wata yayi aka samu jinkirin biyan ka, sakamakon haka kai ma kai jinkirin biyan sa, baka da laifi, baka da laifi. Ubangiji na kallon ma abota uzuri a cikin kowane irin al'amari. Wa alaikum salam.
Bayanin da ta akan cewa ƙaho yana magani a ranar 17 ko 19 ga watan ba. Shin sai an haɗa ranakun biyu ne ko kuma kowane guda ɗaya?
Duk wanda ka zaɓa kai tayi, ba sai ka hada su duka ba. Dan zai iya yiwa a yi maka ƙaho yau, gobe a sake yi, ji ba a sake yi. Na'am. To, na'am. Wa alaikum salam.
Ana game da magana ka wannan, na ji wani malami yana cewa wani lokacin da aka yi ƙaho ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai sai da Umar ya je shi ne gaskiya.
A'a. A annabi da kansa ya haramta jini, ta yaya zai ƙyale wani ya sha jininsa? Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana kamar malamanmu na zaure ɗin nan, wannan karantarwa da suke da karatun Qur'ani da ake kawo wasu abubuwa za a yanka yanka, su ma suna cikin wannan ladan da aka ba su?
Ya zai shiga cikin wannan? Malamai waɗanda suke za a ce a soke mutum alqur'ani ya kawo lada, za a yi kaza, za a yi kaza, ba zai shiga cikin wannan ba. Ana maganan karanta mutum qur'ani ya iya. Duk inda malamai suke maganan biyan lada idan an karanta alqur'ani, suna magana ne ga wanda za a karantar da shi ya iya karatun alqur'ani, shin zai biya kuɗin mai karantar da shi? Shi ake magana. Amma a ce ga wani ya bayar da kuɗi a karanta masa ya zawaka ko suratul Kahfi ko a soke alqur'ani a biya, wannan babu shi cikin addini gaba ɗaya, babu shi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To idan irin kamar ma'aikacin gwamnati misali ko kuma dai wani ɗan kasuwa ko mai buƙata, sai ya samu malami dai haka mai malam a taimaka mana da addu'a bisa wani buƙata na da na sa a gaba, gashi gashi gashi, in ya ƙara gaya masa in za ku rabu sai ya ce ga ɗan sadaka, sai ya ɗan cire kamar 1,000 ba shi ce ga sadaka.
Shi dai wannan kuɗin da ake baiwa malamai da sunan sadaka kan su yi wa mutum addu'a dangane da bukatunsa baya cikin aikin annabi ko cikin aikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'ut tabi'ina. Irin wannan kuma shine yake buɗe kofofi na bokanci da sauran tsubbu da dabo da rufa ido da sauran al'amura wanda ya kamata musulmi ya nisance shi. Duk malantar mutum bai kai sayyidina Abubakar ba, ko Umar, ko Uthman, ko Ali, dukkaninsu yan kasuwa ne. Wani yayi isti'zani, yayi sallama, ya ce assalamu alaikum, aka ce wa alaikum assalam, sai ya ce in shigo, in shigo, sai Umar ya ce me ka tsaya kana ce wani ka shigo, ka shigo in zaka shigo, sai ce a'a, akwai hadisi annabi ce idan ka yi sallama kuma sai ka nemi izini, ce kaga ban yadda ba, ka je waye ya san wannan hadisin banda kai. Aka je aka samu taron sahabbai duk suka ce sun sani. Umar dan Khattab ce to kila ina kasuwa aka faɗe shi. Kaga suna me kenan? Kasuwanci, suna noma, suna kasuwanci. To amma mu sai aka ɗauka ma akwai cin karo tsakanin malanta da kasuwanci, ko akwai cin karo tsakanin malanta da kuɗi. Kamar kowa ya halatta ya kuɗi amma ban da malami. Ko ba haka ba ne ba? Kowa ya halatta ya gida ko ya shiga mota ko ya yi duk abin da zai yi amma ban da malami. Ya za a yi malami da mota kuma? Ya za a yi malami da kaza? Abdurrahman dan Auf ya zo Madina bai da kokobo, masauki ma ba shi akai. Amma ƙarshe da ya shiga harkar kasuwanci, lokacin da ya rasu da aka zo ana raba gadansa, matansa kowace ta sami kusan dinari 40,000. Dinari, kaga dinari 20 ne kawai ke yin mai zakka, to 40,000, 20 cikin 40,000 ta shiga sau nawa? Kaga kuɗin suna da yawa. Kaga wato kuɗin alal akalla dai yan miliyoyi ne haka abin da ya bari. Rabon matan fa kenan, wanda mata yan hada su gaba ɗaya su muni za a ba su 1/8 idan yana da yaya. To mata sun samu haka, yaya nawa za su samu? To kuma wa fi shi imani a cikin mu nan yanzu? Yana cikin mutum 10 da aka masa albishir da aljanna, kuma ga wannan kuɗin yana da su. Wato su malamai da suka ɗauka ba malanta, ba malanta ba a haɗa ta da kasuwanci, ko malanta ba a haɗa ta da aikin yi, su suka baiwa mutane wannan fahimtar, ko mutane ma suka ɗauka haka. Shi malami sai ya zauna, shi dai kullum sai dai Allah ya baku mu samu, ma'ana shi Allah ba zai bashi ba. Kaga wannan munin zato ne ga Allah, ya ɗauka shi Allah ba zai bashi, wai Allah ya baku ku mu ko mu samu. A'a, to kai baka mana su su samu ta wajen ka sai me? Wannan gaskiya wulaƙanta kai ne. Ya halatta malami yayi kasuwanci, amma mutum ya tsaya sai dai wa mutane addu'a ba gaskiya ba ne ba. Ko alama wannan ba ita ce hanyar gaskiya ba. Ta haifar mana da barna mai tarin yawa a nan ƙasar, kuma tana ci gaba da haifarwa irin wannan malantar da take zaune ba da gindinta ba.
Dan duk malantar da ba za ta dogara da aikin yi ba da sana'a komin kankanta ta, to malanta ce da take zaune da ba da gindinta ba. Dan za a iya sarrafa wannan malamin da kowane yan matsabbai da aka zo aka nuna masa. In dai baka da abin da zaka riƙe kanka, baka da madogara ta fuskar rayuwar arziki, dole masu mulki za su juya kai yadda suke so. An ga ɗaya daga cikin malaman salaf, Sufyan ne ko wane ne, ya shiga kasuwa ya fito da yan matsabbai a hannunsa, aka ce akram kallah, kuma a kasuwa har da kuɗi kana jujjuyawa? Yace laula hadhihi ad-dananir latamandala bina haula'il muluk. Yace ba dan wannan yan matsabban ba da muke riƙe kanmu da su, ya ce da masu mulkin nan sun mayar da mu hankici da za su rinka share gumi da shi. Yace amma muna da yanci na ci da sha, dan haka sai mu faɗa abin da muke so a lokacin da muke so. In ba haka ba ya mutum zai idan ya karɓa ba dole ya ji kunya ba. To.
Dangane da wannan tambaya, malam, ya wayan da in an musu bayani cewa malami yayi addu'a, musamman ana bin shi akan addu'a, ba daidai ba ne a shari'a, sai su ɗauko wancan hadisi na magana kunama ɗin, sai su buga hujja da shi akan wannan na mutum ya zo ana ba shi aikin.
Ai bai kamata ka sake tambaya ta game da wannan ba yanzu, tunda ka ji maganar malamai akai wannan babi ne na me rukuya. Su rukuya suka yi. To sahabbai duk ba su san yadda za su je wurin mutum su ce ya musu addu'a ba in suna so. Amma ya taba zuwa wurin wani ya ce ka roƙa mun Allah kai mun addu'a zan baka kuɗi? Ba wanda ya taba haka, baya cikin ayyukan sahabbai. Inda alkhairi ne da sun riga mu yi. Shine abin da za mu ɗauka a wurin, za mu ɗauki samfurin addini. Amma muka kawo wata hanya yanzu abin nan, wannan dai zai buɗe kofofin tsubu masu yawa, shi yasa rufe shi shine mafi alkhairi. Allah ya tsare mu. Alkawalin jiya to da nauyi ƙwarai da gaske mutum ya yi magana akan kansa. Da a ce wani ya san ka sosai sai ya magana akan ka, kaga ya wakilce ka. A tarihance garin haihuwata shine cikin garin Daura, tsohuwar jihar Kaduna ta da jihar Katsina kuma a yanzu. Da mahaifana da kakannina, ban san iyakacin kakannina waɗanda suke yan asalin wannan garin ba ne ba. To daga nan gurin kuma da na tashi an sa ni makaranta ta boko, daga baya kuma aka cire ni. Da a lokacin nan iyayenmu suna gudun boko ƙwarai da gaske, ba sa da 'ya'yansu su yi boko. Da an rubuta sunayenmu da yara da dama, amma kuma ba mu damar haka ba. Aka samu karatun Alkur'ani. Na zauna a gari daban-daban. Na zauna a Kazaure saboda akwai dangin mahaifiyata a garin masu yawa da dangin mahaifi. Kazaure cikin jihar Kano kenan, Jigawa a yanzu. Kuma na zauna a Kano, wanda galibin zamana a Kano ya fi yawa. Ina jin tun daga 1970 nake Kano har zuwa yau. Na haddace Alkur'ani a cikin shekarar 1978, na kammala har da Alkur'ani mai girma. Bayan na kammala hadda Qur'ani kuma sai na zo na shiga makaranta da kaina. Bayan na kammala matakin karatu na farko cikin shekaru da yake na biyu, na kuma shiga makarantar koyon harshen Larabci. Na fara koyon Larabci cikin shekara ɗaya a Egyptian Cultural Center a nan Kano. Daga nan gurin kuma sai na shiga makarantar Government Arabic Teachers College a Gwale. A nan na kammala karatu na mataki na biyu kenan na sakandare. Duk ina da haddace Alkur'ani. Daga baya kuma na samu karatu zuwa Jami'ar Madina. Daga baya kuma na dawo kuma na ci gaba da karatu a yanzu a Jami'ar Bayero. Har yanzu ina nan rabi da rabi, ina rabi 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 da karatu a Jami'ar Bayero. To wannan dai shine. Kuma yanzu ina zaune a Kano waɗansu lokutan, kuma ina zuwa Bauchi. Ina da iyali a Kano, ina da iyali a Bauchi. Wato gida biyu kenan, maganin gobara ko? To wannan shine. Ina kyautata zato firin jaye an haife ni cikin shekarar 1961. Yau shekaru nawa kenan? 39 kenan? To wannan su ne shekaru. Shikenan, ai wannan ya kare. Ina ga kuma sana'ata kuma shine ina wa'azi, kuma ina dan taba kasuwanci. Shine sana'ata. Duk da cewa kasuwancin irin babin da muka karanta yau nake yi. Kun gane babin aiko? Babin farko da muka karanta yau. To wannan shine, saboda dole in baka da abin da zaka dogara a rayuwarka, karantarwa ba za ta yi tasiri sosai ba. Amma idan kana da dan abin da zaka dogara a rayuwarka, ko mun yaya yake, sai ka faɗa abin da kake so a lokacin da kake so.